Jami'ai a Moscow sun ce da sanyin safiyar nan sun harbo jirgi maras matuƙi a tsakiyar birnin. Ganau sun ce sun ji ƙara mai ƙarfin gaske a inda lamarin ya faru a Rasha.
Unverified footage on social media appeared to show thick grey smoke rising into the night sky.
Wakilar BBC ta ce hotunan da aka yada ta shafukan sada zumunta da ba a tantance su ba sun nuna yadda hayaki ya turnuƙe sararin samaniya. Magajin birnin Sergei Sobyanin ya ce gine-gine sun rushe a nisan kilomita 5 daga Kremlin. Ma'aikatar tsaron Rasha kuma ta ce Ukraine ce ta kai wannan hari, ko da yake babu wanda harin ya shafa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta tabbatarwa da BBC cewa ta gayyaci Yarima mai jiran gado masarautar Saudiya zuwa ƙasar, ba kamar yadda na faɗa a shimfiɗar shirin ba. Ana sa ran Yarima Mohammed bin Salman Al Saud zai kai ziyara ne a cikin watan Oktoba, wato Birtaniya ba Isra'ila ba.
The Saudi Crown Prince, still only in his late 30s, is credited with transforming Saudi society.
Wakilin BBC ya ce Yariman Saudiyan da ke ganiyar shekarunsa na 30 ya jima yana son kawo sauye-sauye a ƙasar. Ya kafa tarihin baiwa mata 'yancin tuƙa mota da shirya tarukan nishaɗi da baiwa 'yan ƙasashen waje, musamman ma dai 'yan Turai, damar zuwa Saudiya domin su huta. Yariman kuma ya yi baƙin jini tun bayan kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi a ƙaramin ofishin diflomasiyyar Saudiya da ke birnin Santambul a ƙasar Turkiyya a shekarar 2018, ko da yake Yariman ya musanta. Kusan fursunonin Falasɗinu 1000 ne suka shirya yajin cin abinci bayan zargin gallazawar da hukumomin gidan kason da suke tsare da su suke musu. A wata sanarwa da aka fitar, jami'an yaɗa labarai na hukumar gidan kaso ta Ahmed Al-Qudra ya yi kira ga 'yan ƙasar su fito gagarumar zanga-zanga a yau Juma'a a matakin da ya kira gallazawa da kaiwa gidajen fursunoni hari. Tashin hankali dai ya ɓarke ne a gidan kason da ke kudancin Isra'ila lokacin da fursunoni suka yi taron gida, kuma Itamar Ben-Gvir ya sanar da sabbin dokoki kan fursunonin da suka hada da takaita musu, wato takaita kai musu ziyara da rufe gidan burodi da ke cikin kurkukun. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Jihar Georgia suka ce suna sane cewa an yada bayanan waɗanda ke taya alkali yanke hukunci, waɗanda kuma suka kaɗa ƙuri'ar tuhumar tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a farkon wannan makon. An da yaɗa waɗannan bayanai ne a shafin intanet. Sanarwar da caji ofis ɗin 'yan sanda a gundumar Fulton ta fitar ta ce ta ɗauki lamarin da matuƙar muhimmanci kuma za ta mayar da martani cikin gaggawa domin tabbatar da tsaron mutanen. Ga fassarar rahoton Wayne Davis daga Washington.
A farkon makon da muke ciki ne aka samu rahotannin da ba a tabbatar ba da ke cewa wasu magoya bayan Donald Trump suna yada bayanan mutanen da ke taimakawa alkali yanke hukunci a jihar Georgia, waɗanda suka kada kuri'ar tuhumar tsohon shugaban ƙasar da wasu mutane 18, ciki har da mukarrabansa, kan laifukan da suka jibanci gudanar da kasuwanci ta haramtacciyar hanya da yin kutse a zaɓen shekarar 2020. A yanzu dai caji ofis ɗin 'yan sanda da ke gundumar Fulton, inda a nan ne aka shigar da ƙarar, ya ce yana sane da cewa ana yada irin waɗannan bayanai a shafin intanet kuma al'amari ne da aka ɗauka da matuƙar muhimmanci. Donald Trump ya zargi mai gabatar da ƙara ta jihar Georgia da ke jagorantar shari'ar da ake masa da bita da kullun siyasa. Sai dai tsoratar da shaidu da masu taimakawa alkali wajen yanke hukunci babban laifi ne a tsarin shari'ar Amurka. A wani labari kuma, an tuhumi wata mata a jihar Texas da barazanar kashe wani alkali da ke sauraron wani zargin aikata ba daidai ba a lokacin zaɓe da ake yi wa Trump, bayan kwana ɗaya da tsohon shugaban ƙasar ya wallafa wani saƙo a shafukan sada zumunta da ke cewa, "Idan kuka yi min ba daidai ba, to ni ma zan rama."
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To bari shirin namu kuma ya nufo Najeriya, ko kuma in ce kan batun juyin mulki a jamhuriyar Nijar. A yau ne shugabannin sojojin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, suka shiga rana ta biyu a taron da suke yi a ƙasar Ghana domin shirya yiwuwar mamaye ƙasar Nijar a ƙoƙarin mayar da ƙasar kan turbar mulkin dimokuraɗiyya. Kwamishinan ƙungiyar mai kula da harkokin siyasa da zaman lafiya da kuma sha'anin tsaro, Abdul Fattah wato Musa, ya ce kusan dukkan ƙasashen da ke cikin.
Ƙungiyar sun ɗaura ɗamarar bayar da gudunmawar dakaru, kuma a shirye suke su mamaye Jamhuriyar Nijar ɗin. Ga rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Ƙungiyar ta ECOWAS dai tana ƙara matsin lamba kan gwamnatin mulkin soja ta Jamhuriyar Nijar bayan alamun sukewar ƙoƙarin diflomasiya da ake bi wajen warware dambarwar siyasar ƙasar. Yanzu haka dai shugabannin sojoji na ƙasashen yankin na Afirka ta Yamma suna ta ƙara ɗaura ɗamara game da aniyarsu ƙarara da kuma shirinsu na yiwuwar mamaye Jamhuriyar Nijar. Jami'an ƙungiyar ta ECOWAS sun ce za a yi amfani da abin da mai duka ya hore masu domin taimakawa dakarun gamayya na ƙungiyar, amma kuma za su yi marhabin da duk wani agaji da zai zo daga waje. An karya yarjejeniyar ƙungiyar ta ECOWAS game da shugabanci na gari da kuma tsarin dimokuraɗiyya yayin da sojoji suka karɓe ragamar mulki a ƙasar ta Nijar a watan jiya na Yuli. Kuma ƙungiyar ta lashe takobin mayar da hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan karagar mulki. To koya jama'ar ƙasar Ghana, inda ake wannan taro na shugabannin sojojin ƙasashen ECOWAS, suke kallon wannan harama ta tunkarar Nijar da yaƙi? Ga abin da wasu suke cewa.
It's good if Ghana to send the armies there to restore the democracy.
Abu ne mai kyau Ghana ta tura sojoji Jamhuriyar Nijar don sake girka tsarin dimokuraɗiyya.
I don't support the idea because it's rather going to bring challenges to us.
Ba na goyon bayan wannan shawara, saboda sai ma ƙalubale za ta haifar mana. Domin dukkanmu muna fama da namu matsalolin, don haka kamata ya yi mu mayar da hankali kan matsalolin da ke gabanmu.
If it helps out, if it will be a greater good, why not?
Idan har wannan mataki zai taimaka kuma zai zama mai matuƙar amfani, me zai hana a ɗauke shi? Ba na ganin hakan zai zama wata matsala, muddin dai zai haifar da kyakkyawan sakamako.
I think it's not a good idea for ECOWAS to think of attacking Niger. It's very bad thing to know.
Ina ganin ba shawara ce mai kyau ba ƙungiyar ECOWAS ta yi tunanin kaiwa Jamhuriyar Nijar hari ba. Hakan mummunan abu ne. Wannan wata matsala ce takamaimiya, muna iya warware matsalar ta hanyar zama a teburin shawara, a duba dalilin da ya haddasa juyin mulkin da sojojin suka yi.
A baya dai ƙungiyar ta ECOWAS ta shiga tsakani a lokutan yaƙe-yaƙen da aka yi a ƙasashen Liberia da Saliyo a shekarun 1990. A baya-bayan nan kuma ta kai shigen wannan ɗauki a ƙasar Gambia. Sai dai kuma ana ta bayyana damuwa cewa duk wata sabuwar tashin tashina da ka iya kunno kai a wannan mara da ake ciki tana iya ƙara dama lissafin yanayin taɓalangwai da sha'anin tsaro ke ciki a yankin na yammacin Afirka. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan muka komo Abuja, Najeriya, Majalisar Koli kan harkokin tattalin arziki a Najeriya ta ce nan da mako 1 zuwa 2 ne za a fara rabon kayan abinci ga masu ƙaramin ƙarfi a duk faɗin ƙasar domin a rage musu wahalhalun da suka shiga saboda hauhawar farashin abinci a Najeriya. Wannan dai na daga cikin ƙudurorin da majalisar ta cimma yayin taron da ta yi a jiya ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar majalisar dai, za a sayo kayan abincin ne daga kuɗi biliyan 5 da ta amince a baiwa kowace jiha a ƙasar yayin taron nata na jiya. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya yi ƙarin bayani kan batun rabon abincin.
A kowane jiha a wannan ƙasa mun yi ƙoƙarin ganin cewa an musu wani tallafi wanda zai taimake su saboda ganin yadda al'amuran tattalin arzikin ƙasa ko kuma na al'umma ya taɓarɓare. Kuma abin da muka yanke hukunci a nan shi ne, in Allah ya nan da kamar sati 1 ko sati 2 za a yi rabon abinci domin a taimaka ma marasa ƙarfi. Kuma akwai jihohi irin namu wanda za mu taimaka abin da ya shafi hanyar harkar sufuri da kuma mai ƙoƙarin cewa.
Rahotanni daga jihar Tilaberi sun yi nuni da cewa tun daga wajejen ƙarfe 6 na yammaci har zuwa cikin daren Talata wayewar jiya Laraba ne wasu mutane ɗauke da bindigogi suka afkawa fararen hula a ƙauyuka da dama na da'irorin Desa da Maihanna. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 31 a cewar wasu majiyoyi.
Wani mazaunin yankin da ba za mu ambaci sunansa ba saboda dalilan tsaro ya bayyana damuwa akan abubuwan da ke faruwa 'yan kwanakin nan, yana mai kiran hukumomi su dubi abin da idon basira, sannan ya buƙaci al'umma ta ba jami'an tsaro haɗin kai a ƙoƙarin neman bakin zaren rikicin ta'addancin da ke ƙara ta'azzara.
Tun da Tilberi bai ka faɗa muku ba, cikin duk babu ƙasa da kaga wani mugun bala'i na kashe-kashe kawo ƙasar Tilberi. Yanzu su mutanen Tilberi abin da suka roƙo a ƙarfafa ma sojawanmu, a ba su kayan aiki, su yi ƙoƙari su kula da waɗannan.